Bayan an yi wannan, Allah maɗaukakin sarki zai sa a koro mutane da suka fiffito daga cikin kaburburan nan, yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Su kuma mutane za su zama kamar yadda kake ganin fari idan ka dake su, idan ka dake itace yadda suke kai, za su tashi su watse, kowa yayi nan, kowa yayi can, ba wanda yake ganin ina inda dan uwansa yake. Haka mutane za su zama. A wannan lokacin ne mutane za su fito, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, su hargitse da juna, ana gauruwa da juna, ana gauran juna, ana hargitse. To kowa bai san inda zai je ba. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Sai Allah ya sa wani yayi kira ya ce, kai, ta nan za ku zo, muhti'ina ila da'a. To sai su tafi ta inda ake yin kira. Wannan kiran za a tara mutane ne zuwa al-mahshar, shine filin farfajiyar da za a yi tashin kiyama. Wannan al-mahshar wani fili ne da Allah maɗaukakin sarki shine ya san haƙiƙanin tabbas a ina yake. Shin fili ne bisham kamar yadda waɗansu malamai suka ce, ko kuma wannan ƙasar da muke kai ne za a kwashe komi, idan ta zama ka'an safsafan sai a ce a yi a wurin, a wata tsakiyan wani wuri da Allah zai kai mutane, ko kuma a'a, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, za a kwashe ƙasar ne sai a kawo wata sabuwa wadda ba wannan ba, sai a ɗora mutane a kai, a nan ne za a yi wannan wurin dai. Fa'idha hum bisahira, sunan wurin kenan as-sahira, wato farfajiya. Mutane za su zo su taru a wurin, kuma Allah maɗaukakin sarki zai sa mutane su fito sahu-sahu ne, jama'a jama'a, Allah zai jera mutane. Amma lokacin da suka fara zuwa, za su zo a hargitse, ba a yi sahu ba, kuma ba a ware tawaga tawaga, jama'a jama'a ba. Mutane suna cikin wannan hargitsin ne, idan sun iso daidai filin sai Allah ce, waqifuhum, ku tsai da su, innahum mas'ulun, ku tsai da su, a nan ne za a yi musu tambaya. Idan aka tsaya aka taru a wurin, to shine sai a ce, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, masu laifi su ware saboda a daina hargitsuwa tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Mutanen banza su ware, ba mutanen kirkin ne za a ce su ware ba, su su tsaya a inda suke, amma a ja mutanen banza su koma gefe. Shine ya tabbata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ranar kiyama in an zo daidai wannan wurin, Allah zai kira Annabi Adam ya ce, ya Adam. Annabi Adam ya ansa ya ce, labbaika wa sa'adaik wal khairu fi yadayk. Sai Allah ya ce, akhrij ba'than minan nar, ka fitar da ‘yan wuta su koma gefe. Annabi Adam ya ce, nawa za a cire? Allah ya ce, cikin kowane mutum 1000 a cire 999 ‘yan wuta ne, a bar mutum ɗai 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 a cikin dubu dubu. A wannan wurin ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin ne tsananin firgicin wannan abun da Allah ya faɗa da za a fara warewa, saboda kowa yana tunanin tayu yana cikin waɗanda za a cire. Sai kaga lokacin yauman ya ja'alul wildana shi ba, sai kaga ɗan ƙaramin yaro yayi kurkura, sai kaga ɗan ƙaramin yaro wanda da shi bai ma taɓa laifi ba, ba amma ɗaukan alƙalami a kansa ba, ya rikice. To ina ga wanda aka ɗauki alƙalami a kansa? Ina ga wanda ya samu dogon lokaci har Allah ya ce da shi, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Saboda haka sai a yi ta warewa, a yi ta warewa. A wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nan ne za a yau mata rauna tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Zaka ga uwa da ɗan jaririnta da za ta haifa tana shayarwa, amma za ta yi wurgi da shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, wadda ta mutu da tana da ciki, ta zo da cikin, cikin yana ciki, amma a lokacin tsananin firgici zai sa shi ma yana jin tsoro, haka zai fito ba tare da ya sani ba, ita ma za ta fitar da shi, ba ta sani ba, ba ta tsaya ta dube shi ta ga wane ne ba, shi ma zai gudu. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi kenan. Don haka ɗan jariri ya gudu, ɗan cikin ciki ma ya gudu, ballantana babba, shi kuma ina zai je? To ana cikin wannan hargitsi ne sai Allah maɗaukakin sarki Ya ce dukkan mutane za su fito, kuma Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya tara su, an fara warewa. Wannan warewar da za a yi, za a ware mutanen banza gefe, amma mutanen gefe, mutanen banzan ma kowa da irin jama'arsu. Waɗanda suka yi bauta ta gumaka za su bi layin 'yan bautar gunki. Waɗanda suka bauta wa cross, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar Kiristoci za su bi cross. Waɗanda suka bauta wa rana za su bi ɓangaren bautar rana. Waɗanda suka bauta wa kowane abu cikin halittu za su koma iya inda ya dace da su. Shine wa tara kullu ummatin jathiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Dukkan mutane in suka je ɓangaren inda nasu yake, sai su gurfana, sai su yi kneel down, ana jiran mai Allah zai ce. To su kuma muminai suna gefe, an ware, an cire daga cikin mutanen banza a ciki. To su ma muminan sai a raba mutane akan tuta tuta, ‘yan annabi wane, jama'ar annabi wane, jama'ar annabi wane. Za a yi tsari ne mai kyau, shine sahu sahun da ake nufi. Sai ya zama ba wai sahu ne na wane yana gaba, wane yana baya ba, a'a, sahu ne na layin ‘yan wane da tawagar su wane da jama'ar wane. Saboda in aka zo lifaslil qada, saboda yi saukin yadda za a yi hukunci, kai da ganin mutanen da suke tare da kai ka san su waye irin naka. Don aka taru aka cakudu kuma a fili guda ɗaya, to sai akan idon mutane za a yi abubuwan da mutane za su rinka gani na sama. A lokacin ne mutane za su rinka ganin idan shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat, wa idan jibalu suyirat. A lokacin ne mutane za su ga rana, za su ga inda za a naɗe ta. Wa jumi'a shamsu wal qamar, a kawo wata a haɗa su a wuri guda. Da tun ranar da Allah ya raba su ba su taɓa haɗuwa ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, an tudrika al qamar. A ranar sai Allah ya haɗa su. Wannan watar za a cire haskenta, wa khasafal qamar, kafin sai Allah ya haɗa su da rana, sai a cire hasken nata. Idan aka yi wannan, taurari kuma waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba, da dukkan galaxies ɗin nan da stars ɗin da suke cikin galaxies ɗin za su rinka faɗowa. Shine idan nujumun kadarat, za su rinka faɗowa a kan idon mutane suna gani. Sannan dukkan abubuwan da suke sama sun ruso, sai a bar sai ita saman. To ita ma saman mutane suna gani. Idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat, sai ta tsage. Wa futtihatis sama'u fa kanat abwaba, a faffasa ta, a tsatsaga ta, sai ta zama kofofi, kuma mutane suna gani. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Sai mutane su ga mala'iku suna ta saukowa. Mala'ikun da suke sama ta ɗaya su fito, mala'ikun da suke sama ta biyu su sauko. Haka za a yi ta yi sai sun gama saukowa. A cikin wannan lokacin, wannan tsayuwar yana ɗaya daga cikin lokacin da ya fi kowanne firgici a tashin kiyama, shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Za a yi tsayuwa ana jira kafin Allah ya ce wa mutane komi shekara 40. Idan yanzu akwai ɗan shekara 40 a nan, ina so ka auna ka ce daga ranar da aka haife shi, idan an haife shi ne a 1986 kenan, to tun daga ranar har zuwa yau a ce mutum yana tsaye kuma tsirara kuma loɓa kuma yana rikice kuma bai san me za a yi ba kuma ba ruwansa da kowa. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa ta kansa yake yi. A wannan lokacin ne Allah maɗaukacin sarki bai ce wa mutane kowa ba komi ba, kuma bai sauko ba. A wannan lokacin ne masu laifi waɗanda suke cikin group ɗin 'yan laifi za su fara yin gumi, saboda wannan ranar Da kaji an ce idan shamsu kuwirat, an cire haskenta saboda a duhu ake so a bar masu laifi, amma an bar zafinta, ba a taɓa shi ba. Lokacin ba a jefa su a cikin wuta ba, sai a ce rana ta matso kusa da kawunan mutane, sai ta zo gwargwadon mil 1. Mafi tsayin takadirin mil shine a ce mile da kake kirgawa. Wannan ranar tamu, ina so ka auna, idan ana tsananin zafin rana ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, yaya kake ji? Amma tsakaninmu da rana, daga nan zuwa ka isa inda rana take, kilomita miliyan 150 ne. Za a matso da ita sai ta zama mil 1. Ta yiwu ma mil ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana nufin gwargwadon tsayin abin masayin tozali ne. Haka marwayacin hadisin ya ce, ban sani ba wani irin mil manzan Allah yake nufi. Ka bar shi akan mil irin na distance in tafiya. A ce abunda yake nesa da kai da mil dubu da mil miliyan 95, 95 million miles ne away from the sun yanzu mu muke. Amma ka ji zafin da kake ji idan ana lokacin tsananin zahira. To sai a matso da ita ya zama 1 mile away. Sannan idan ta matso ɗin nan, babu wanda yake cikin inuwa sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya sa shi a cikin inuwa. Saboda ga ranar kusa-kusa, wata irin inuwa za ka shiga? Waɗanda Allah ya ga dama ne kaɗai zai sa su a cikin inuwa, amma duk sauran suna cikin tsananin zafi. A wannan zafin ranar ne mutane za su zama gwargwadon imaninsu ko gwargwadon fajircinsu. Akwai mutanen da rana, saboda daɗewa a tsaye da yadda mutane suke in an yi ciko, an yi cinkoso, ana gogayya da juna, da yadda ranar take da zafi, da kuma yadda aka matso da jahannama, to sai zama wurin gaba ɗaya ya ɗauki zafi mai tsanani, yadda zai sa mutum yana fitar da gumi, ga kuma firgicin tsoro. Mutum ko ana AC, in ya ji tsoro zaka ga yana fitar da gumi. To ballantana ana cikin tsanani na tsoro, bai san ya za a yi ba. Shi da da ya fito kamar fara, ya yi ta can, an ce ya zo nan, ya zo ya tsaya a nan, ya ji ta ko ta ina an tare shi, ba inda za a yi iskar numfashi, ga rana a kusa, ga shi kuma yu'ta yawma idin bi jahannam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a matso da jahannama, laha 70,000 zimam, tana da ragama wanda aka jajjata da shi guda 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna riƙe da shi. Don haka mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 su ne waɗanda za su jawo ta. Mala'ikun Allah, ba faɗan adam ba, ƙarfin mala'ika, amma saboda girman wutan jahannama, waji a yau mai idin bi jahannam, za a matso da shi, a ce ba a can rami za ake so ta ci gaba da zama ba, ta matso saboda mutane su ganta, kuma kowa daga cikin waɗanda ya cancanta ya ganta sai ya ganta. Shine wara almujrimuna na shine thumma latarawunnal jahim kenan, thumma latarawunnaha aynal yaqin. Tabbas sai kun ganta, wallahi Allah sai da ya rantse ce wallahi sai kun ga jahannama. To ga zafinta a kusa da mutane, ga kuma zafin rana a kusa da kai, ga kuma tsananin yadda taro ya cika dukkan mutanen duniya. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, kowa yana nan. Sannan ga mala'iku kuma su ma sun zo an cika a cikin taron. Sannan kuma ga tsananin tsoron da mutum yake ji. To wannan lokacin shine mutane za su tsaya su yi wannan shekarun suna tsaye ba tabbas. Wani guminsa ya kai masa zuwa wurin alola, wani guminsa ya kai zuwa ƙwauri, wani guminsa gwiwa, wani guminsa kunkumi, wani guminsa haƙarƙari, Wani guminsa zuwa bakinsa ko wuyarsa, wani guminsa ya ka daidai rabin kunnensa, yana iyo a ciki, yana ƙoƙarin ɗagawa don ya riƙa ganin me ake yi. La ilaha illallah. Shin wannan gumin nasa ne da ya fito daga jikinsa, ko kuma gumin masu laifi ‘yan uwansa ne? Gumin ya cika a gurin, sai zama kamar kogin gumi ne ake ciki. Sai dai gwargwadon wane yana ta gangare sai ya zama guminsa kaɗan, wane yana ta tudu shi kuma guminsa yana da yawa, kowa gwargwadon yadda gumin yake. Malamai sun yi saɓani, wani gumin ne naka kai kaɗai shine zai yi taro haka, ko kuma na jama'a ne da ya taru a cikin layin group ɗinku na masu laifi? To haka mutane za su kasance. Ana cikin wannan ne sai mutane su yi shawara cewa ya kamata fa a nemi ceto a wurin Allah, ya zo a yi hisabi, kowa ya san ina zai je, tunda aka tashi ba a san me ake ciki ba. Kuma a wannan lokacin da aka zo, wa khashatil aswatu lirrahman, kowa ya yi shiru ana jiran Allah. Ba abin da kake ji illa hamsa, sai dai tafiya. Shi ma daga bayan aka zo aka tsaya cak, ka daina jin komi. A wannan lokacin mutane suna shiru, shakhisatun absaruhum, kowa ya kura ido yayi haka, ana ta jira ta ina ne. Kuma wala ya tasaalun, baka yi saka cewa na gefen ka wai yaya, shi ma bai sani ba, kana kuma ma jin tsoron kai masa magana. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. A wannan lokacin kuma mutane sun caccanja kala, ba irin yadda ka saba ganin ɗan adam a nan ba. Waɗansu wujuhun yawma idin khashi'a, akwai waɗanda za ka ga fuskokinsu, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Idan ka ga waɗansu fuskokin, za ka ga fuskarsa baƙa ƙirin. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, idonsa kuma ya zama kamar ruwan bula, haka zai tashi. Waɗansu kuma wa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Waɗansu kuma fuskokinsu masu haske, yawma tabyaddu wujuh. A wannan yanayin ne mutane za su nemi waye zai iya magana da Allah. To sai mutane su yi kukan kura su ce ya kamata fa a nemi wanda zai je ya yi magana da Ubangiji. Sai mutane su yi shawarar cewa ya kamata a tashi ɗungurungum a je a samu Annabi Adam. Shine farkon wanda Allah ya halitta, kuma shine wanda yau Allah ya fara yi masa magana, ya ce da shi a ware ‘yan wuta. Shine kuma wanda Allah ya halicce shi da hannunsa. Haka wanda yana da alfarmar da zai iya yi wa Allah magana. Duk wanda ya zo duniya ya zo ne bayan shi ya zo. Haka ya kamata babanmu shi zai je yi magana a madadin ‘ya'yansa. Sai a je ɗungurungum a samu Annabi Adam. Ya Adam, kai ne kaza, kai ne kaza. Su gaya masa wannan titles ɗin, kuma ya san lalle yana da titles ɗin. Ka je ka roƙa mana Allah mana a zo a yi hisabi, ba ko mu fita daga cikin halin da muke ciki ba, mu san yanayin da muke ciki. Annabi Adam ya ce wallahi ba zan iya ba, ai yau kan nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi. Sai ce bari in gaya muku satar amsa, ko za ku je ku samu Annabi Nuhu, ta yi shi zai iya. A ji a samu Annabi Nuhu, shi ma a gaya masa titles ɗinsa, kuma wanda da gaske ne. Kai ne farkon wanda Allah ya tayar da kai a matsayin manzo, kai ne wanda kai gwagwarmaya da mutanenka, ka yi wa'azi shekara 950 kana abu ɗaya baka gajiya ba. Kai ne wanda dukkan waɗanda suka zo daga baya sai dai su bi layinka, waje alna zurriyatahu humul baqin. Don haka ka je kai magana wa Allah. Ya ce shi ma ba zai iya ba. Annabi Ibrahim, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam. Sai ƙarshe, bisa ga shawarar Annabi Isa alaihi salam, sai mutane su je wurin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za a je a same shi, a gaya masa titles ɗinsa. A wannan lokacin ne Allah zai ba shi dama, sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan kan dama Allah ya ce mun asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah madaukakin sarki ya ce Zai bani wata dama ta musamman da wani matsayi wanda ba zai ba kowa ba. Don haka ina ji cewa wannan shine matsayin, don haka zan je in gwada. Baya da damar da in ya je gaban Allah zai ce a yi kaza, saboda wal amru wal mulku wal amru yawma idhin lillah. Allah ya riƙe komi a hannunsa. Kowa ma idan ya je gabansa zai risina ne, ba wanda zai iya magana sai Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi shi ma in ya je cikin ladabi da girmamawa zai yi magana, cikin risinawa da ta'azim da cikakkiyar ubudiyya. Sai ya ɗora goshinsa a ƙasa, ya ce sai na yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi masa irinsa ba. Ya ce ni ma ban iya ba, Allah ne zai koya mun abin da zan gaya masa. Idan Allah ya so ka, sai ya gaya maka abin da za ka faɗa masa, sai ya yarda. Kamar yadda da ya zo ya yafe wa Annabi Adam, sai ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimat. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kalmomin Allah ne zai koya masa, saboda in ba waɗannan kalmomi aka faɗa ba, Allah ba zai saurari kowa ba. Shi kuma Allah ya taskace kalmomin, ba wanda zai faɗe su sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zai yi wa Allah kirari, zai yi wa Allah yabo, zai yi wa Allah kalmomi na girmamawa da ladabi, saboda ya san wane ne Allah, kuma ya san menene matsayin Allah. Kuma Allah ya duba zuciyarsa, ya san babu wani mai irin wannan zuciyar. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, inna Allah tala'a ala qulubil bashar fawajada anna azka qalbin qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fastafa. Haka wannan matsayin nasa shi yasa kadai zai iya magana. Idan ya gama, sai Allah ya ce da shi, daga kanka, sal tu'ta washfa tushaffa. Tambayi abin da kake so, za a baka. Ceto kake so, to tambayi ceton. Allah ya gama tsara yadda za a yi. Ba wai tun da lokacin ai bai tambaya ba, yana girmama Allah ne. Lokacin yana masa zikiri ne irin na du'a ibada. Haka bayan ya gama, sai a ce to yanzu ka yi tambayar. Ba a bashi damar ta ba, zai yi tambayar ba sai an bashi dama. To sai ce, ya Ubangiji, al'umma suna jiran ka kai musu hisabi. Sai Allah ce to na amsa, za a yi. Wannan yana ɗaya daga cikin mawaƙif na falala da Allah ya ba wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wanda bai ba wa kowane annabi ba. A cikin lokacin da ake cikin taron wannan shekara 40 ɗin da za a yi a cikin gumi da tsananin zafin ranar nan, kishirwa zai dami mutane. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ba shi dama, al'ummarsa za su sha ruwa. Shi yasa malamai suka ce wurudul haud na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau biyu za a yi, ɗaya a cikin arasatul qiyama, ɗaya kuma in an zo shiga aljanna wanda za a sha alkautsar. Haka idan kishirwa yayi tsanani, zafin rana yayi yawa, duk da cewa da yawa daga cikin al'ummarsa suna cikin inuwa, amma suna jin kishirwa kuma an daɗe ana tsaye, su ma tare da su za a yi wannan tsayuwar. To amma tsananin jin wahalar kafirai ne za su fi. Shi yasa Allah ya ce fadhalika yawma idhin yawmun asirun 'alal kafirin ghairu yasir. Kaga mafhumin sa ga mu'minai zai zama da sauƙi kenan. Su ne waɗanda la yahzunuhumul faza'ul akbar, tsananin firgicin nan su ba zai daga musu hankali ba. To amma Allah ne ya sani, ina ciki, kai kana ciki, Allah ne ya sani. Ba wani mutum da yake da tabbacin a yanzu shi yaya zai kasance a wannan ranar, kamar yadda ba wanda ya san a wani hanyar zai mutu. A wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan aka zo shan wannan tafkin, shine wanda waɗansu waɗanda suka yi watsi da sunnarsa za su zo akan za su sha, sai mala'iku suna koransu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai jama'a ta ne. Sai Allah sai a ce masa waɗannan baka san me suka yi ba bayan ka, sun canza abin da ka bari. Sai annabi ya ce a kore su, to su ba za su sha wannan ruwan ba. Don haka za su zauna a cikin wannan zafin da tsananin da firgicin. Su kan waɗannan yahzunuhumul faza'ul akbar. Ina cewa su ma al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma su yan kawo canji ne, su yan bid'a ne, su mabarnata ne, su ba su tsaya akan tafarkinsa zalla ba, ba su tsaya akan sunnarsa ɗoɗar ba, suna haɗe-haɗe da haɗin gambiza, akwai shi akwai wani ma.
To wani kuma lokacin shi ma yana cikin ‘yan wa khashatil aswatu lirrahman, shi ma baya cewa komi, la yatakallamun illa man adina lahu Rahman wa qala sawaba. To a wannan lokacin sai Allah madaukakin sarki ya yadda cewa zai yi hisabi. A lokacin ne za a yi waja a rabbuka wal malaku saffan safa. A wannan lokacin ne Allah madaukakin sarki zai zo da kansa. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr wa ila Allah turja'u al-umur. Allah madaukakin sarki zai sauko zuwa wannan mahshar, zuwa arasatul qiyama, sai ya sauko zuwa kursiyinsa daga al'arshinsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokacin ne sai a yi tabayuru suhuf, sai a yi wad'ul kitab. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya zo, mala'iku duka sun zo, za a fara. To aiki yanzu za a fara, sai a fara jefa takardun mutane.